Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 34 na marubuciya Momin Musin, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Amin summa amin. Bayan dawowar Abba, babu yanda ba yi da shi ba kan ya faɗi yanda abin ya faru. Amma ya ce ba zai iya tuna ba, shi dai ya san yana kan hanyar dawowa gida. Danja ta tsaida shi, ya ga mutane sun shigo motarsa su biyu. Daga nan ba zai iya cewa ga yanda aka yi ba. Abba Kasim ya san cewa ba gaskiya ya faɗa ba. Ko da a ce ma gaskiya ce, to ba iyakar abin kenan ba. Har kuka ya masa akan tun da ya ki faɗa masa, 'yan sanda shi zai faɗa musu. Juya masa baya yana goge ƙwalla, don kuwa ba zai iya faɗa ba, saboda rayuwar Kasim yake so, shi ba dukiya ba. Kuma muddin ya faɗi wani abin da za a gano su, tabbas ya san za su aikata abin da suka ce. Haka ya hau ba shi haƙuri tare da lallashinsa akan cewa tunda da ya dawo komai ya wuce. Cikin ƙunar rai ya ce, ya tunda ba za ka faɗa ba, a ɗau mataki, me dalilin siyar da kamfaninka? Bayan na san in har za ka yi hakan za ka faɗa min. Murmushin yaƙi ya ce, abin ya zo min a gaggawa ne, kuma dama ina da niyyar hakan. Kar ka damu, ba zan takura ba, ga gidan kaji na can, zai ci gaba da kawo min kuɗi. Kuma kuɗin da na siyar da kamfanin za su isa na saka hannun jari a wani ko? Ba dan ya yarda ba shi ɗin ma, kan dole Abba Kasim ya hakura, amma still bai bar bincike ba, dan ransa yana raya masa wani abin. Zai nuna kamar ya bar bincike ne, amma a ɓoye bai bari ba har sai ya san gaskiya. Wannan ya zo ya wuce, rayuwa ta ci gaba da tafiya. Suna ƙaunar junansu, shakuwa tsakanin amma da mama sai ka rantse yan gida ɗaya ne. Ana yaye anti amma ta amshe ta ta koma wajenta, sai ka rantse ita ce uwarta. Hammancewa take yi da wata mama, duk kallon amma take ita ce mamanta. Rayuwa ta ci gaba da tafiya. Rashin kuɗi ya zo ya fara damun Abba, amma bai nuna ba, domin kuwa bai san abin da zai saka shi damuwa. Amma bai san Abba Kasim yana sane da shi ba, ya dai shiru ne ya ga ko zai nuna mashi yana buƙatar wani abu. Domin dukiyarsa shi da amma kamar ana zuba mata Allah ya saka mata albarka sosai a ciki. A ɓoye Abba Kasim gini yake yi na zamani, ginin da kowa ya gani sai ya ji ya burge shi. Babu wanda ya sani. So yake sai ya gama zai ba su mamaki. Gefe guda ya tsananta bincikensa kuma yana ganin za a dace. Ya kudura muddin ya san gaskiya ba zai ɗaga kafa ba. Ganin da gaskiya Abbana ba zai gaya mishi halin da yake ciki ba na rashin kuɗi, sai ya buɗe wani kafcecen sto. Babu ce kurin babu a cikin sto ɗin, ya zo ya damƙa wa Abbana kyautar shi. Sai da suka yi ƙaramar rigima kafin ya amsa, amma ce ta sa baki sannan ya karɓa yana mishi godiya. Tun daga nan kuma komai ya dawo normal, suka ci gaba da tafiyar da rayuwarsu. Sai dai gefe guda rashin haihuwar amma yana damunta ita da Abba Kasim. Don lokacin sun shekara 3 da aure. Mama ke kwantar mata da hankali tare da bata baki cewar haihuwa ta Allah ce, duk inda zaka je ka shiga ka nemi maganin ta, idan har Allah bai yarda ba za ka samu ba. Amma in kana da rabon ganin ɗanka a duniya ba shakka sai ka gan shi. Sai dai babu lokaci, haƙuri shine magani. Ja'far kuwa arziki ya ci uban nada, domin duk da wannan kwatan kamfanin da suka yi wa Abba ba su bar sana'ar su ta fashi ba. Sai da kamfanin su suka yi kuɗin da suka ajiye shi kyakkyawar ajiya, don yana da wani target nan gaba. Baya son nuna wadatarsa a cikin gari, sai ya gama tara uwar dukiya kafin ya bar garin, ya je inda babu wanda ya san shi ya kafa kujerar mulkinsa. Deluwa duniya sabuwa wajen takaranta kurin take ci babu babbaka. Abbas shi ma har da shi ake cin wannan daula, dan bai da wata mafita da ta wuce ya zauna da su. Ya zama yaron Jafar, shine kan kominsa na dukiya. Deluwa da Halima a zaune suke suna cin gasasshiyar kaza da lemo. Jafar ya shigo cikin takama yana wani kumbura. Halima ce ta tashi dan ba shiri suke ba. Zama yana binta da rara ce, Deluwa kina jin daɗin ki, ko ni da ke shan wuyan nemowa bana cin daɗi irin haka. Kallon shi take tana jin daɗi, ta ce me yasa baka jin daɗin to? Naga yanzu lokacin mu ne, mun samu dama sai mu dama ko? Dariya ya ce Deluwa kenan, burina bai karasa cika ba.
Zan fara jin daɗi. Zan fara jin daɗi, amma ba a cikin garin Yola ba, saboda akwai abin da nake shirin aikatawa. Ajiye naman te tana kallon shi cikin tsoro. A Jafar, ya isa haka. Nace ya isa, dukiya dai ta gidan duniya ka samu, don haka ka bar ta haka. Ka bar su su yi rayuwarsu. Dariya ya kurin yana mata kallon banza, ya ce a woke nan kin musulunta? Ban ga alama ba, don haka ni baki isa ki ce zaki dakatar da ni ba, domin koke da kika dora na kai, kar ma ki sake wallahi. Ya tashi ya bar ta nan yana bal da leban da ke gefenta. Sabba sun koma sabon gida wanda duk wanda ya zo wucewa sai ya shiga, don gidan ya ɗaukewa mutane da dama ido saboda haɗuwar shi. Abba Kasim ya sa addu'a wajen Abba da su mama. Gida kam ya haɗu sai san barka. Lokacin mama ta kusan haihuwa, don lokacin an tana da shekara 4 da watanni. Ai kuwa cikin ɗan lokaci aka haifa Abubakar Sadiq. Wannan karin ma kamar Abba Kasim aka yi wa haihuwar, don bakinsa kamar gona auduga haka yake, har baya son fita daga gidan sai dole. Komai na haihuwa shine ita ma, amma ba a barta a baya ba. Sosai take nuna son ɗan da aka haifa. Ɗa ta ko'ina gata yake samu tun daga haihuwa ta har na fara wayo. Da fara nima kallon Abba Kasim nake yi matsayin mahaifina na gaske. Sai da na yi wayo ne na gane cewar tsabar sona ne kurin ya sa hakan. Har zuwa lokacin Allah bai ba su haihuwa ba kuma ba su fidda rai ba. Addu'a har da mu yara lokacin muna yi wa Abba Kasim na Allah ya ba su bebi. Lokacin rigima muke da an ta ce mace take so a haifa mata, ni kuma na ce namiji. Haka za mu yi ta rigima har sai amma ta raba mu. Kwanci tashi babu ya wajen Allah, sai ga ciki ya bayyana jikin amma, lamarin da ya jefa duka family din cikin matuƙar farin ciki. Ba ga iyayen ba, ba ga mu yaran ba, don lokacin duk mun shiga makaranta, anti ta gama firamare, ni kuma ina aji 4. Renon cikin anti take yi cikin kwanciyar hankali, don ko kaɗan ba ta da wannan ciwon na masu ciki. Ciki na shiga wata 9 fa Kasim ya fara siyayya kamar hauka. Ba kamar da aka tabbatar masa cewar mace ce. Ganin haka ya sa bai dakatar da shi, ce a'a, ya bar su yanzu, lokacin su ne, tunda shi ma san da ya hidimar mu ba a hana shi ba, don haka shi ma bai san ko ficikarsa ya kashe. Da ƙyar ya haƙura, amma duk da haka sai ya siyo wani abun, dan gani yake ya ɗora wa yayansa nauyi bayan ya fi shi hali. Cikin yarda Allah amma ta haifi tsaliliyar bebinta da kowa yake yabawa, duk wanda ya zo barka, saboda yanda Allah ya hore mata kyawu. Hakika ta gado uwarta da ubanta, dan su dukansu ba baya ba wajen kyau. Ranar suna bebinta suna Nadiya Abu Kasim Abubakar. Babura na yi ina tashi zaune, jikina rawa kurin yake yi babu gaggauta, ido na tuni ya lalace da hawaye. Toshe bakina ne da wani matsanancin kuka domin ban iya hana kaina ba. Haka na zira kaina cikin fulo ina kuka. Ashe dama anti da yaya Musaddiq yan uwana ne na jini. Kenan babana da babansa uwa ɗaya uba ɗaya, wa da ƙani ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina suke yanzu? Me yasa bana ganin su? Ina suka shiga? Ina son ganin su su dukansu, ina son ganin abban kaya Khalifa saboda tsananin ƙaunar da yake ma abbana. Allah ka sa ba wani abun ba ne yake faruwa. Na shiga uku na, me Jafar yake aikata musu? Allah ka sa ba kashe su yake ba, in kuwa haka ne wallahi ba zan ƙyale shi ba. Ba zan ƙyale shi ba, dama duk abin da yake faruwa ba shine mahaifina ba. Biri ya kama da mutum, abubuwan da suka ringa faruwa lokacin da ina gidansa abin dubawa ne. Kuka na sha mai isata, ina jin tsoron ci gaba da karatun dan jikina yayi bala'in sanyi. A tsorace nake, ina jin tsoron jin cewar wannan mara imanin ya aikata musu wani abu. Wayyo Allah, mama da amma, ina zan gan ku? Tunawa ne da wani hoto album ɗina na ɗauko tare da wanda na ɗauko tare da diary ɗin. Na saurin durowa daga kan gado, na je cikin wardrobe ɗina inda na ɓoye shi, na ɗauko shi. Fitilar wayata na kunna, ina buɗewa, ina bin hotunan da suka nuna alamun daɗewa sosai. Na gane kakannina saboda an rubuta a ƙasan sunansu. Hakika na ga fuskar ya Musaddiq jikin tsohon kakana kenan.
Na ringa bi ɗaya bayan ɗaya ina kallo. Na gano mamarsa anti, wadda in ka kalla anti sak da mamanta take kama. Shi kuma yaya Musaddiq kamar abbansa. Ya yi kaki ya tofa fuska ta ɗauke da murmushi ina kallon iyayena. Idona ne sauka kan abana wanda na ga sunansa a ƙasan hotonsa. Shafa shi na riƙa yi kamar zan mashi magana ya amsa. Ƙwalla ta silalo ta dinga bin hoton, ina jin wani ƙaunarsa tana huda ƙirjina. Bakina yana rawa na furta, "Ina son ka abana. Allah ya sa da mu ko a can." Na share hawaye na, ƙwalla tana ci gaba da zubowa. Zuciyata ta tsaya cik da aikin sakamakon matar da idona ya ci karo da ita. Murza idona nake yi, amma still ita nake gani, matar da take zuwa min cikin mafarki na da ba zan taɓa iya mancewa da ita ba. Sunanta na gani a ƙasan hoton, amma wata wawuyar runguma ne ma hoton kamar zan tsaga shi ya koma ƙirjina. Dama ke ce kike zo min cikin bacci na, amma hakika ke uwa ce ta gari. Na yi kewarki, ina cikin kewarki, amma ina roƙon Allah in har kina raye Allah ya haɗa fuskokinmu. Kuka ne sosai nake yi, da ƙyar na ajiye, bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Ina gama sallah asuba, bayan na yi azkar, na je na yi wanka, na fita na haɗa tea mai kauri tare da bread. Na ci domin yunwa nake ji. Sai da na ci sosai na kuje ɗakin sawa na ce mata in anti ta fito ta ce mata na koma. Ba na jin daɗi ne, ba zan iya aiki ba. Ta ce min to insha Allah. Na wuce ɗaki na. Ba dan kuma baccin zan koma ba, karatu na zan ci gaba da yi, ina son jin ina iyayenmu suke. Me ya dalilin ɓacewar su, kashe su akai ko kuma dai me ya faru? Gadon na yi ina ja littafin, sai dai kuma waya ta ce ta kama a ƙara. Na san yaya ne da wannan asubancin, in ba shi ba babu mai kira na a wannan lokacin. Amma kuma lafiya, dan bai taɓa kira na da asuba ba. Sallama ne mai, ina yaya, ina kwana? Miƙa yana salati tare da hamma ya ce barka dai. Cikin maraice murya na ce mishi, bayan ya ce lafiya nake, na ce ba lafiya ba yaya. Cikin ruɗa ya ce me yake damunki? Shine babu wanda ya sanar da ni daga ke har antin taki, ba dai asuma ki ce ba. Murmushi na, ina jin wani sabon san shi yana shiga cikin zuciyata. Ba kamar yau da nake jin wani sabon yanayi a kan shi. Yaya na kuma masoyina da nake ji da shi duk faɗin duniyar nan. Ƙara cewa ne kamar gaske na ce hmm. Sai da ne kuka fa, jiya ban samu bacci ba. Kaina kuma yayi ta ciwo. Zuciyarsa ce ta buga tare da wani irin sabon lamari da ke sake a zazzalarsa. Cikin sanyaya murya ya ce diya. Limshe ido ne na ce na'am yaya. Wani iri na ji yanda ya ambaci sunan nawa. So kike na da lokacin dawowar mu bai bako? Kamar in ce mishi iya, amma sai na fasa, na sake makala murya na ce mishi to yaya mene maka? Daga na ce maka bana jin daɗi. To kukan me kika yi? Shiru na yi ina nazarin ansar da zan bashi har ya sake magana. Ban samu amsar bashi ba, ko kina kewar yayanki ne in dawo yau ɗin nan? Girgiza na kai ne cikin sanyi na ce a karkata sai ka gama komai. Kurin da na tuna wani abu ne. Me ya shi da ya saki kuka haka? Ƙwalla ce ta sulalo murya ta aka ce yaya. Anya daɗi shine mahaifina, anya ba tsinta ta yi ba. Ina jin kewar ainihin iyayena, ina son gansu kafin na mutu. Na rushe da kuka wanda dama a kusa yake. Rudewa ya sosai yana cewa yi shiru diya, ki daina kuka, ki yi haƙuri, ki daina kuka, insha Allah da na da za mu yi magana. Amma ki yi min alkawarin kin daina kuka. Sheshsheka nake yi ƙasa ƙasa ina goge hawaye na nace na bari. To ki yi murmushi. Makale ka faɗa ne nace ba zan iya ba. Shikenan tunda ba za ki ba sai an jima, dama ne mafarkin kina kuka shi yasa na kira ki. Bayan ƙarya yake, jiya kasa bacci yayi. Saboda kewarta da ta dame shi yasa har ya makara sallah. Cewa ne sai an jima na kashe waya ina sauke ajiyar zuciya. Na jawo littafi na na ci gaba daga inda na tsaya. Kulawa da soyayya kuwa ba wanda Pretty bata samu a gidan nan ba, tun daga kan iyaye har zuwa kan ni da anti. Dan har darba muke yi akan ɗaukan ta, haka za a yi ta fama da ni. Amma sai na ɗauke ta. Idan ku aka hana na haka zan ta kuka har sai an da rarrashe ni. Mama ce kuma mai hana, wai ban iya ba, zan iya kayar da ita. Pretty tana ƙara wayo, kyawunta yana ƙara fitowa, kuma ta fi son zuwa wajena akan wajen kowa. Ni kam daɗi kamar zan yi mai shi yasa komai na samu ita nake kawowa.
Ko da kuwa bata iya ci ba. In na ce sai ta ci, sai mama ta yi min jan ido, nake haƙura. Ana cikin wannan zaman lafiyar da kwanciyar hankali mummunan lamarin ya zo ya afku, wanda ba na jin har duniya ta naɗe zan iya goge wannan memory ɗin, ba kuma zan daina kuka ba har abada. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.